A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na Annahjul Hamid TV. Wato da yawa na yi maganganu kan mafarkai wanda suke nuni a bisa samuwar sihiri a jiki, samuwar kambun baka da ido. To da yawa an ta sha min tambaya cewar meye mafita, wane mataki za a ɗauka. To wasu da yawa sun biyo ni ta waya sun tambaye ni, na babbada mafita, na faffaɗi al'amura da yawa wanda suke wato maganin wa'innan matsaltsalu. Saboda haka duk da haka dai sai na ga ya dace a ce na ɗan yi taƙaitacciyar magana dangane da wato wasu daga cikin hanyoyi da ake bi wajen maganin irin wa'innan matsaltsalu. Domin wannan matsala ta zama ruwan dare. Eh, ta zama ruwan dare, musamman matsalar baki ta zama mana ruwan dare. To don haka sai a bi mu a wannan bidiyo domin jin yadda za a yi amfani da ganyen magarya guda bakwai da kofin ruwa dan wato maganin warwarar sihiri a jiki. Shi wannan ganye na magarya wato ganye ne da yake ya zo ambatonsa ya zo cikin Alƙur'ani gurare da dama. Sannan haka ya zo a cikin hadisai ingantattu, duk da wato ambatonsu da aka yi ba ana ambatan yadda za a yi magani da su ba ne ba, amma dai yawan ambatonsu da ya zo a cikin Alƙur'ani da hadisai na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lallai wannan ya nuna wato irin muhimmanci da suke da shi. Don haka malamai kuma sun yi magana akan yadda za a yi amfani da ganyen magarya wajen maganin sihiri. Mun sani dai a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi umarni da a wanke mamaci da shi, a sa ganyen magarya a cikin wato shi wanke mamaci. To akwai hanya da take mashhuriya daɗaɗɗiya wadda take tafi shekara 1000, eh, tafi shekara 1000, wadda ina ga na ga tafsirin al-Imam al-Qurtubi ya kawo makamanciyarta, wadda Ibnu wato Munabbih wanda yayi magana a kanta, Ibnu Munabbihin yayi magana a kanta ko Munabbihin, wadda al-Imam al-Qurtubi ya kata cikin juz'i na 1 a tafsirinsa, wato ƙarƙashin ayar wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman. Wanda yake son ya duba ya ƙara dubawa zai je ya gani makamanciyarta. Wato zaka samu ganyen magarya guda bakwai. Idan ka samu ganyen magarya guda bakwai sai ka daka su. A wancan lokaci ana yin daka da dutse ne, shi yasa za a ga ya ce wa yudaqqu baina hajaraini, a daka tsakanin duwatsu guda biyu. To sannan da dutse ake daka. To ala ayyi halin, almuhim dai a daka wannan ganyen magarya guda bakwai. Idan aka daka sai a kawo ruwa sai a zuba. Idan aka zuba a juya, sai a karanta. A wancan iya Ayatul Kursi ne za a karanta, to amma a wannan za a karanta Fatiha, qul huwallahu, Falaki, Nasi, Ayatul Kursi akan wannan ruwan, sai a tofa. Idan aka tofa sai a yi bismillah sai a sha, sannan sai a shafe jiki ko a yi wanka, a kwara a jiki, a shashafa ko ina da ina. Eh, wannan kayi wannan zaka bani labari wallahi, sai kaji sauyi a jikinka sosai da sosai. Kayi ka maimaita, ka maimaita, kayi kaman sau bakwai ko kiyi kaman sau bakwai, wato mutum zai ji wato relief. Hanyoyin da ake bi na maganin sihiri ɗin suna da yawa. Wannan ɗaya daga ciki ne kamar yadda na sani. Akwai hanyar wanka, akwai hanyar a yi tofi a sha a shafa, akwai hanyar wato a samo itatuwan nan, kowanne da abunda Allah ya ajiye a jikinsa na irin tasirin da yake da shi, a samo a harhaɗa a turara jiki ko a jiƙa su ɗin suma a yi wanka, ko a haɗa da wani rubutu a zuba garin a sha. Duka hanyoyi ne da bayan hanyar zikirai wanda Musulunci ya koyar na wato tahsini, wato katanguwa daga sharrin masu sharri. A wannan zamanin ba zai yiwu ka zauna haka ba ka ce ai ni bana cutar mutane, ai ni bana jin haushin kowa, dan me ni za a yi mun? To ai wanda suke haka ɗin ma an fi damun su. Eh, wanda suke hakan an fi damun su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu sharrin masu sharri, ya mana ɗauki. Ma'assalam.